Wuta, iska. Al'ummomin nan guda huɗu suna rayuwa cikin farin ciki da bin amana. To al'ummar wuta sai suka yanke shawarar mulkar duniya, suka kai farmaki. Abata kaɗai ne zai iya dakatar da wannan abin, amma ɗan lokaci da ake buƙatar sa aka rasa shi. Shekara 100 da suka wuce ne da ƙanwata muka samo sabon abata mai suna Anga, amma duk da cewa bai iya asirin nashi ba, gaskiya na tabbatar Anga zai iya taimakon duniya wata rana.
We we we, Aang ya taho cikin kauye, ya taho, ya taho, Aang ya taho cikin kauye.
Na sani kuma na gane, dama kana ƙoƙarin kama al'ummar wuta ne nan wajen su yaƙe mu, haka nan ne ko?
Aang ba abin da yayi, akasi ne aka samu. Eh, mun ɗan shiga cikin jirgin ruwa ne, to kuma saboda bamu da wayo sai suka kama mu.
Katara, kin san ba kyare incin shiga wajen nan, gashi yanzu duk kin samu cikin hatsari.
Kar ku ɗora ma Katara, wallahi laihina ne, ni na ce ta shiga.
Aha, alamar maci amana kenan, ga ta nan ta bayyana. Kai jami'ai na, ku fito daga nan, ku fito daga nan wajen maci amanan nan.
Soka, kana aikata kuskure fa.
A'a, ina cika alƙawarin da nema babanmu ne domin na sa hakan, kuma ke ma kin sa haka.
Aang ba maƙiyinmu ba ne, makaho kake kome. Aang ya kawo mana sauyi wanda muka manta da shi, zaman lumana.
Lumana? Kin san ba za mu yaƙi al'ummar wuta da lumana ba ko?
Za ka iya gwadawa, zai yiwu.
Ɓace min da gani, ka bar wannan ƙauyen.
Kaka, don Allah kar ki bar Soka ya kore shi.
Kin riga da kin san ba ma da izinin zuwa wajen matsalallen jirgin ruwan nan. Yayanki yana da gaskiya, malamin iska kawai ya bar wannan ƙauyen.
Shikenan, ya muku kyau, ni ma zan bi shi mu tafi.